Idan kana ƙaunar Annabi Muhammad, kai mana sharing ɗin wannan bidiyon domin duniya su daɗa tabbatar da waye annabinmu sallallahu alaihi wasallama. Wannan mutumin da kuke kallon hotonsa a gabana sunansa Michael Hart, Bayahude ne kuma ɗan ƙasan Amerika. Shekaru 30 ba kaɗan yayi yana rubuta wani littafi akan mutane 100 waɗanda suka fi kowa wato bajinta a duniya, mutane 100 waɗanda tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba. Shekaru kusan 30 ce, shekaru 28 yayi yana rubuta a wannan littafin. To bayan ya kammala rubuta wannan littafin, kafin a buga littafin, a wato yaɗa littafin a duniya, to sai ya gayyaci wani babban taro. Ya ce a wannan taron zai faɗi na ɗaya cikin mutane 100 nan da suka fi kowa bajinta a duniya, zai faɗi na farkon cikinsu wanda ya fi kowa bajinta a cikinsu. Taron an yi ne a London. Wato aka zo aka cika wajen taron, mutane wato daban-daban haka suka zo wajen taron da wato 'yan jaridu da sauransu. To kowa ya zo cikin shauƙi, kowa ya kasa kunne yana so ya ji waye na farko cikin mutane 100 da suka fi kowa tasiri a duniya. Kowa ya kasa kunne yana so ya ji na farko. Buɗan bakin wannan mutumin Michael Hart Bayahude, wallahi sai ya ce Muhammadun Rasulullah. Ya ce Annabi Muhammad shine mutum na farko cikin mutane 100 nan. Ya ce mutane 100 da suka fi kowa bajinta a duniya, suka fi kowa tasiri a duniya, ya ce wallahi Annabi Muhammad shine na farkon cikinsu. Yana faɗan wannan kawai sai guri ya rincaɓe, hayaniya. Aka ce kai ƴan uwansa Yahudawa wasu takalmarsu suka dinga wato ɗauka suna jifansa, suna cewa kai najasa ne cikin Yahudawa, kana ba Yahuda kuma ka ce Annabi Muhammad shine mutum na farko cikin mutane 100 da suka fi kowa tasiri a duniya. Guri hayaniya hayaniya, aka ce yayi shiru, ya haƙura har sai da wato suka nitsu tukunna sai ya ce musu wallahi shekaru kusan 30 na yi ina rubuta wannan littafin, na duba, na sake dubawa, na bincika, na sake bincikawa, wallahi ba wanda ya cancanta da in sasa na farko cikin mutane 100 na in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Ya ce Annabi Muhammad ya tashi ne fa a gari, ƙaramin gari, yana nufin garin Makka, ƙaramin gari. Ya ce ni annabin Allah ne, na zo domin in cika kyawawan ɗabi'u. Ya ce ba waɗanda suka yi imani da shi face mutane guda huɗu. Ya ce wato mace da namiji da kuma yara ƙanana, yana nufin wato Nana Khadija da Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Ali da Zaidu dan Haritha, su waɗannan yara ne ƙanana a lokacin. Ya ce to waɗannan hudun su suka fara yin imani da shi. Ya ce ga shi yanzu da barinsa duniya shekara 1400, ya ce duk duniya ba inda wato addininsa bai shiga ba. Yake sassan duniya guda hudun nan ba inda addininsa bai shiga ba, gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina addininsa ya shiga. Yace addini nasa kullum daɗa ƙaruwa yake yi, daɗa ci gaba addinin nan nasa yake yi. Yake yanzu shekara 1400 da barinsa duniya, amma mabiyansa sun kai mutum biliyan 1.5 a duniya. A lokacin da ma ya faɗi wannan kenan, amma yanzu mabiyan Annabi sun kai mutum biliyan 2 a duniya. Yace wallahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nuna ƙwarewa wajen koyar da addinin musulunci. Ya ce Annabi Muhammad ya ci nasara wajen wato koyarwar da ya yi na addinin musulunci, sannan kuma ya ci nasara wajen shugabanci. Ya ce Annabi Muhammad lokaci guda yana koyar da addini, shi annabin Allah ne, kuma lokaci guda shi shugaban daular musulunci ne. Ya ce wallahi dukkan wani wanda ya san yadda ake koyarwa, idan ya ga yadda annabi ya koyar da addinin musulunci, inda musulunci ya shiga zukatar mutane ya tasiri, zai tabbatar da cewa wallahi ba taɓa malami mai koyarwa irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ya ce haka nan wanda ya san yadda ake gudanar da daula, idan ya ga yadda annabi ya gudanar da daular musulunci, yadda annabi ya shugabanci, wallahi zai yarda duk duniya ba taɓa shugaba irin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai ce mabiyar Annabi Muhammad yanzu akan kalma guda ɗaya da za a faɗa na ɓatanci a kansa, mabiyansa a shirye suke su ba da rawukansu, sun yarda su mutu akan kalma ɗayan da za a faɗa na ɓatanci a kansa. Yace ku Yahudawa da Kiristoci, wa zai iya wannan bajintar ya ba da ransa akan kalma ɗayan da za a faɗa na ɓatanci akan annabinsa? Waye cikin ku zai yi wannan? Suka yi shiru. Yace to wallahi mabiyan annabi sun yarda su mutu akan kalma ɗayan da za a faɗa na ɓatanci a kansa. Yace akwai wanda ya taɓa tasiri haka a duniya in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama? Kuma fa wannan mutumin wallahi har ya mutu bai musulunta ba. Yanzu shekaru 2 da mutuwarsa, ya mutu ne shekara na 2023, yana da shekaru 90 da 'yan kai a duniya.
Har ya mutu bai musulunta ba, yana bai hude, amma wallahi ya ba da wannan babban shaidar akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa, ku je ku karanta wannan littafin, ga na turancin ga na larabcin, duk yana net, ku je ku duba. Mutumin farkon da ya kawo shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Muna fata Ubangiji Allah ƙarawa annabi mu daraja da wasila da kusanci. Ubangiji Allah ya azurta mana ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.